Ina yawan faɗa wa mutane, domin wannan nuktar tana da haɗari ƙwarai da gaske. Da yawan mutane suna ɗauka amsa addu'a yana da alaƙa da yardan Allah. Watan samun abin da ake so, biyan buƙata, yana da alaƙa da yardan Allah. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Fasiki, fajiri zai iya nema ya sami abin da yake nema. Waliyi, salihi zai iya nema bai samu abin da yake nema ba. Da yawa yanzu mutane suna zuwa wajen masu wani addini da yawa, da wahala a sati ɗaya wani bai kira ni gashi ba shi da lafiya, kuma an ce sai ya je wajen wani wanda ba addininsu ɗaya ba, zai mashi miracle ya warke, kuma ya ga wani ya je kuma ya warke, ko wani ya je ya sami abin da yake nema ɗin. Samun abin da ake nema ba ya da alaƙa da cewa wannan hanyar da aka bi abin da Allah ya yarda da shi ne. Abubuwa biyu ne daban-daban. Zai yuyu Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum abin da yake so a babin istidraji, a babin kaidin Allah mai girma. Sanastadrijuhum min haythu wa umli lahum la ilaha illallah inna kaidi matin. Wannan ayoyin suna da ban tsoro, suna da ban tsoro. To saboda haka a ‘yan uwa mu gane wannan ka'idar amsa addu'a, bal iyahu tad'un. Waɗanda ba musulmi ba ga nan ma Allah ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala suke kira in suka shiga tsanani suka rasa yadda za su yi. Kuma malamai suka ce wannan yana nufin cewa Allah zai iya amsa musu, don ga nan fa yakshifu ma tad'una ilaihi insha, sai yaye muku abin da kuke kiran shi zuwa gare shi ɗin in ya so, in ya so. Kalmar in ya so a nan wasu sun ga kaman wato yayi zahirin shi yayi karo da faɗin Allah ud'uni astajib lakum. A wani waje Allah ya ce ku roƙa in amsa muku, nan kuma ya ce in ya so sai ya amsa. To amma abin da suke bukatan su tuna, ai da can ɗin ud'uni astajib lakum, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba. Okay, to ud'uni astajib lakum da wannan ɗin dukansu mu'allakai ne da mashi'an Allah subhanahu wataala, suna ɗamfare ne da mashi'an Allah ɗin. Saboda haka ko da a can ba a ce in sha'a ba, har yanzu in sha'an ne, dan in bai so ba har wancan ɗin ba zai amsa ba subhanahu wataala. A duk da yake addu'an mu'mini ana mata fatan amsawan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma jinkirtawa da abin da yake mafi alkhairi, ko kuma ɗauke masa wata jarabawa. Da haka ba duk abin da kake ɗaga hannu kana roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka alkawarin amsawa. Ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dahirin. Nan wajen akwai magana mai yawa. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ba an da'wati ba. Malamai da yawa suka ce wannan yana nufin kira sashin ibada ne, shi yasa ba zai yi ka kira wani Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ba mai yin sa in ba Allah ba, domin kira sashin ibada ne. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, an ibadati. Kamar dai Allah yana nuna mana cewa wannan kiran nashi ibada ne gare shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala idan ka ɗaga hannu ka roƙe shi, shi masanin abin da yake alkhairi ne gare ka. Masanin zai kana ta roƙon Allah mota, ita kuma Allah ya ƙaddara wa wannan motar mai ita ran da zai shiga na farko zai accident da ita ta ƙone da shi da ita. Sai Allah ya ƙi baka motar sai ya baka babur misali, saboda ya kore maka wata ƙaddara, ya kore maka wata ƙaddara.
Wacce kusan mafi yawan mutane wanda suka yi shekaru da yawa sun san lokacin da suka yi ta roƙon Allah wani abu su da wasu, Allah ya ba waɗancan ɗin, suka riƙa ganin kamar waɗancan sun gama sa'a a rayuwa. Bayan shekara 10, 15, 20, sai gashi ƙila Allah ya kai su wajen da waɗancan ɗin sai sun nemi alfarma za su iso wajensu, suna son su gansu. Saboda mene? Saboda Allah ya san abin da ya aje maka. Da a wancan lokacin kai kana ganin kawai in Allah ya baka wannan ya sallame ka, ko kai an sallame ka, ya ishe ka. To amma ashe da abin da Allah ya aje maka.